Aminin sirikina kuma babanmu, wato Professor Salihu Shehu, babban limami a garin Kano kuma babban malami a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Akar makallahu, Afirka TV ba taɓa zuwa garin Bauchi ba, amma cikin ƙaddarawan Allah da taimakonsa, Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara ga Afirka TV a garin Bauchi. Tashar ka ce.
Kuma sai aka samu arashi. Ni dan cikin gida ne Afirka TV.
Kwarai da gaske.
Falillahi alhamdu, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala akan wannan ziyara da Afirka TV ta kawo garin Bauchi. Muna kuma godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala akan wannan falala da ya yi mana ta wannan rana ninkin baninki. Nurun ala nur. Haske akan haske. Haɗuwar Juma'a da kuma idin layya. Wannan haske ne akan haske, falala ce akan falala, ninkin baninki. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala akan wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana ibadunmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mun dace. Ina gabatar da barka da kuma gaisuwa ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya na Najeriya da kuma duniya baki ɗaya akan wannan rana mai albarka da Allah ya yi mana. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya karɓi ayyukanmu da addu'o'inmu, ya kawar mana da dukkan fitintunu waɗanda suke na bayyane da na ɓoye, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah tabaraka ta'ala ya yaye 'yan uwanmu na Gaza masifar da suke ciki. Allah ya kawo musu ɗauki cikin gaggawa. Allah ya tabbatar musu da nasara, ya ɗora su akan waɗannan azzalumai da suke zaluntar su da musulmi baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah.
Jazakumullahu khaira. Na'am. Ga malam Sheikh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga mu tare da babanmu kuma na'ibin limamin wannan masallaci mai albarka. Baba, yau ga ka tare da Afirka TV 3 wanda ba taba zuwa Bauchi ba sai a wannan karo shine farko. Malam, me za ka faɗa game da wannan tasha tamu ta Afirka TV 3?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mun gode ma Allah wanda ya ba ku iko kafa wannan Africa TV. Kuma muna fata Allah ba ku nasara a kai duk abin da kuke sa gaba, kuma Allah sa albarka, kuma abubuwan da aka yi gaba da Allah sa albarka ciki. Kuma abubuwan da aka yi mun gode saboda muna jin labari kuma muna gani kuma abubuwan da aka yi yana da kyau sosai, kuma abin farin ciki an fi yi abubuwan da yake na gaskiya, ba a doka kiriya, to ba a doka siriri ta abubuwa, ana sa abubuwa masu kyau. Saboda haka muna fata Allah sa gama lafiya, Allah sa albarka, masha Allah.
Mun gode ƙwarai. Alhamdulillah, yanzu ga mu tare da ɗan agaji, ɗaya daga cikin 'yan agajin wannan masallaci mai albarka. Me za ka ce ga ka tare da Afirka TV 3? Muna so ka ɗan gayar da mutane uku domin gaisuwan sallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan mun yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya ansi ibadunmu. Kuskurenmu da muka yi Allah ka yafe mana. Ina gaida babban limamin wannan masallacin na Gwallaga, Allah ya kara mai lafiya da tsawon kwana. Ina gaishe da mahaifiyana Malama Hajara Muhammad Sani, Allah ya maimaita mana, Allah ya kara ma Afirka TV lafiya da kwarjini a idan mutane. Nagode sosai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga mu tare da Almarufu la yu'arraf, wato babban malami kuma masanin Alkur'ani mai girma na kowace ruwaya. Akar makallahu, sai ka gabatar ma da Afirka TV sunanka, kuma me za ka ce game da wannan tasha tamu ta Afirka TV 3?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna yi wa wannan tasha fatan alkhairi. Mu kan tashan mu ne, ita ce kowane lokaci a cikin gidajenmu, iyalanmu duka suna kaunan wannan tasha. Sannan muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shirye-shiryen da suke sakawa ya ƙara sanya albarka a ciki. A Ramadan lallai mun shafe lokaci mai yawa muna tare da wannan saboda shirye-shiryen da suke sakawa da kuma abin da ya shafi karatuttuka. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV. Muna fata nan ba da jimawa ba za mu samu wato branch a wannan jiha tamu ta Bauchi da studio wajen da za a gabatar da shirye. Na a ƙarshe sakonninmu guda biyu shine, na farko muna jan hankalin waɗanda suke aikin nama, wato mahauta. So tari akan samu rashin kirki daga waɗansu daga cikinsu, da su ji tsoron Allah. So tari za ka ga sun taho da buhu.
Buhun nan ba komi a ciki sai wukakensu. Amma da zaran sun shigo cikin gida sun yi aiki, mai gida ya dan bada gefe ido fiska, sai ga sun cika buhu da wannan naman. Waɗansu daga cikin su basa da kirki, su sani wannan abin da suke kuskure ne. Sannan wannan abin da suke ɗauka suke zuwa ko su sayar ko su ci da iyalansu, suna ciyar da kansu da haramun ne. Sannan hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk naman da ta ginu akan abin da ya shafi haramun ba abin da ya dace da ita sai abin da ya shafi wato wutan jahannama. Muna fata za su kula, da su kiyaye, da su sanya tsoron Allah a cikin dukkan sana'o'insu ba tare da sanya abin da yake ha'inci ba. Abu na gaba, kira zuwa ga dukkan abin da ya shafi 'yan uwa da Allah ya azurta su da samun dama na yin abin da ya shafi lahiya, su ji tsoron Allah, su yi abin da yake kyauta, su ji tsoron Allah, kar su zamto masu rowa, su sani cewa wannan dama da Allah ya ba su aro ne. Waɗansu lokuta za su samu kansu a cikin waɗanda ba sa da shi. Saboda haka su yi amfani da wannan dama wajen kyautatawa waɗanda suke makwabta, wajen kyautatawa waɗanda ba su yi lahiya ba, wajen kyautatawa abin da ya shafi dangi da sauran abin da ya shafi 'yan uwa. Muna fata ba za a yi irin abin da Hausa suke ce rijiya ta ba da ruwa guga ta hana ba. Shine mai gida ya sallata al'amura akan abin da ya shafi a wajen iyalansa mata, sannan su kuma su tara nama su ɓoye, a dinga gadara ana alfahari wannan naman tun na sallan bara. Wannan kuskure ne. Saboda haka abin da ka ci shine wanda yake naka, abin da ka bayar shine naka, abin da ka ci ba naka bane. Saboda haka mi ƙoƙari mu zamto masu kyauta da kau da kai abin da yake abin hannunmu, sai Allah ya sanya albarka a cikin abin da muka yi. Allah kuma ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara wa wannan gidan rediyo a gidan TV albarka. Allah madaukakin sarki ya sa a kawo mana shi wannan jiha ta mu.
Insha Allah, muna godiya, jazakumullahu khaira. Na'am, bismillah, aran ma minti ɗaya. Me za ka ce ga ka da Afirka TV 3?
Na'am, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alarama Lukman Abubakar Ciroma. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala na nuna mana wannan ranar farin ciki, wannan babban ranar sallah, yawmul hajjil akbar, a lokacin da al'ummar musulmai suka yi cincirundo zuwa ga halattan masallaci don gabatar da sallah. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana wannan ibadu da muka yi, ya sanya mana cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Haka alhazanmu da Allah ya nufe su da zuwa ƙasa mai sarki don sauke farari, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa musu ayyukansu, kamar yadda aka tafi lafiya Allah ya dawo da kowa gida lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kare mana imaninmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, kuma ya ƙara mana lafiya, ya ba mu ikon bauta masa da shi. Marasa lafiya cikinmu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Wannan TV kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan channel na Afirka TV, ƙoƙari da suke yi wurin nusar da al'umma da faɗakar da su, muna roƙon Allah ya sanya musu albarka, Allah ya ƙara ƙarfafa su, ya ɗaukaka darajansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. A yanzu ga munan tare da wani bawan Allah. Malam, me sunanka, ga ka da tasha Afirka TV 3?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni mai magana sunana Hassan Ladan Mahmud, kuma ɗaya daga cikin sakatarorin wannan masallaci namu na Gwallaga ƙarƙashin jagorancin Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Bauchi Local Government.
To malam, ga kanan da ga kana tare da tashar Afirka TV 3 wanda ba taɓa zuwa garin Bauchi ba, muna so ka ɗan nuna mana godiyarka da farin cikinka.
Gaskiya babu abin da za mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala sai ƙara godiya da jinjinawa game da dama da ya bamu na samun kanmu a cikin wannan lokaci, tunda da dama jama'a ba su samu sun so su samu kansu akan wannan lokaci, amma kuma Allah bai kaddara musu ba. Da fatan kuma Allah Ubangiji ya sa mana albarka a cikin wannan zama da ko rayuwa da ya daura da ya bamu mai tsawon kwana.
Amin malam. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To assalamu alaikum malam, sai ka faɗi sunanka. Me sunanka?
Alaikum salam, sunana Amiru Yunusa Guru.
Na'am. To kana tare da Afirka TV 3.
Masha Allah, tabarakallah. Muna yi wa al'ummar musulmi baki ɗaya a yau wannan rana ta 10 ga watan Zulhijja 1446. Muna yi wa al'ummar musulmi barka da sallah, sannan muna wa tashar Afirka TV barka da sallah, fata alkhairi. Allah ya karɓa, Allah ya maimaita mana.
To amin amin, muna godiya. Assalamu alaikum. Akan wakan lawo, kana tare da Afirka TV 3, muna so kai mana fatan barka da sallah. Sai ka gaya mana sunanka.
Sunana Yasir Adam Musa daga nan jihar Bauchi. Da farko muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna mana wannan rana ta Idi, Idin babban sallah, wato Idin lahiya.
Alhamdulillah, mun gabatar da sallan Idi yanzu a nan filin Idi na Juma'a na masallacin Gwallaga. Muna godiya ma Allah subhanahu wataala, sannan muna yi ma dukkan al'ummar musulmi barka da wannan rana. Allah ya sa a bukukuwan sallah lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya karɓa mana dukkan ibadunmu. Mahajjatanmu da suke can a can Madina ko Makka, Allah ya dawo da su lafiya, ya karɓa musu ayyukansu gaba ɗaya, ya karɓa mana namu gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ga mu tare da wani aramma. Aramma, sai ka gaya mana sunanka. Kana tare da Africa TV 3.
Sunana Khalid Abdullahi LK. Ina fatan alheri ma wannan tasha ta Afirka TV. Sannan taqabbalallahu minna wa minkum. Muna fata Allah ya karɓa mana wannan idi da aka yi, ya sanya mana a mizanin kyawawan ayyukanmu. Mahajjatanmu da suke ƙasa mai tsarki, Allah ya sa su yaji karɓaɓɓe, Allah ya dawo mana da su gida lafiya.
Amin ya rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To abokinka, me zaka ce? Me sunanka, akar makalla?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nasir Adam Yusuf.
Na'am.
Ina mana fatan alkhairi da fatan barka da sallah. Allah ya karɓa mana. Mahajjatanmu da suke ƙasa mai tsarki, Ubangiji Allah ya sa Allah ya dawo mana da su lafiya, ya karɓa ibadunmu da nasu gaba ɗaya. Masha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.